Mutane suna yawan tambaya game da addu'a da Hausa a cikin sujjada ko a cikin sallah umuman. To wasu suna cewa makaruhi ne, kamar Malikiya suna cewa makaruhi ne amma ba ta ɓata sallah. Wasu daga cikin Malikiya suna cewa tana ɓata sallah, kamar Alqarafi cikin wanda suke cewa wanda ya wani yare ba Larabci ba a cikin sallah da gangan, sallah shi ta ɓaci. Babu shakka sallah wata hai'a ce, wani aiki ne keɓantacce da cikin wata sifa keɓantacce a wasu lokuta keɓantattu. Komai na sallah keɓantacce ne, ma'ana akwai inda aka ce a yi shi, ga sanda aka ce, ga yadda aka ce. Sauraka ba a shigo da wani abu ko da kuwa a wajen sallar ya halatta, in ba samun lasisi aka yi daga shari'a ba. Shari'a shi zai ce ya yadda ka za ka yi shi. Yasa za mu ga a wani gurin an ce kan ma ka karanta Ƙur'ani: "Inni nahitu an aqra al-Qur'an raki'an wa sajidan." Annabi sai ce an hana ni in karanta Qur'ani a sujada ko a ruku'u. Qur'ani fa, wani ba zai zuce to za a ce ba zan karanta Qur'ani ba na yi sujada. Ce ne ina so in dinga yi sujada in dinga karanta qul huwallahu kafa 30. A kakkai bid'a ne, qul huwallahu din ce bid'a. In ce zan yi qul huwallahu ka ce min bid'a. Saboda annabi ya ce an hana shi, ba gurinta ba ne. Sun haka ita sallah ba dan ka yana yin wani abu a wajen sallah ba sai ka yi shi a cikin sallah. Wanda ya ji hadisin Mu'awiyah ibn al-Hakam as-Sulami, ya ji wani yayi atishawa, ya ce da shi "Yarhamukallah." Shi a tunaninsa ai tunda dai hana haka ake gaya mai atishawa, me zai hana? Kuma ba wani abu ya faɗa ba, "Yarhamukallah" ya faɗa. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa ba a yi. Daga gurin kallon da sahabbai suka yi masa ya fahimci yayi ba daidai ba. To kaga ashe yana buƙatar ya zama akwai tansisi. Ta mutumin da ba zai iya karanta Fatiha ba, shari'a ta zo cewa yayi tasbih, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar, a matsayin karatun Fatiha har lokacin da zai koya. Amma ba a ce a gaya masa ita da yaransa ba. In Bahaushe ne a yi masa da Hausa, in Bature ne a masa da Turanci, Bayarabe ne a masa da Yarbanci. A'a, sai aka ce a gaya masa in kalmomin nan, tasbihi, tahmidi, tahlili, ya je yana faɗar su, in yayi ya ruku ya sujjada har lokacin da zai koya Fatiha gaba ɗaya. Ba ka bada sai a rubuta masa kawai a ce ga translation na abin da ake faɗa, ka riƙa faɗa. Saboda haka a guji shigar da abu. Kuma shi larabcin nan abu ne da ya kamata kowane musulmi ya ɗauka yarensa ne. Don abu aka ce yaren annabi alƙur'ani ne, yaren manzanka ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata kai ma ka ji yarenka ne. Ya fi ƙarfin kowane irin yare da kake magana da shi. Yaren da Allah ya zaɓa ya saukar da maganarsa a ciki, yayin da yaren da Allah ya zaɓa ya sa shi shine yaren manzansa, shi Qur'anan Arabiyyan. Saboda wannan yare ya kamata ya wuce dukkan wani yare da kake zato, hatta yaren da iyayenka suka haife ka da shi, ya zama na ya ka ba shi fifikon da ya fi wannan. Saboda haka ya kamata a ce akalla dai abubuwan da zaka buƙata ibadarka a ce ka iya, ka sani. To amma sai ka ga mutane ba wannan ne a gabansu ba, kawai ƙoƙari dai shi ya zai samu bukatarsa ta shiga. To in har ka damu, ka je ka dan samu wani ko malamin islamiyya ne ya tsara maka yan bukatunka, ya rubuta maka, ka haddace, ka je kana faɗa, shikenan. Amma ka guji kutsa Hausa a cikin yaran.